Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa musulmai na wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Duk mace matar aure da kike da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki. To albishirinki, ki amfani da wannan sirrin, za ki mallake mijinki in sha Allahu ta'ala. Saboda wata macen za ka samu mijinta baya kyautata mata, baya kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Idan ta tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya ba ta. Duk abin da kika nema a wajensa sai ya ƙi ya ba ki. Kuma alhali mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata miki. To ki amfani da wannan sirrin mallakar, in sha Allahu za ki mallake mijinki. Zai riƙa kyautata miki, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kuma dukkan abin da kika tambaye shi da abin da kika nema a wajensa, zai ɗauka zai ba ki nan da nan ba tare da wani gardama ba da yardar Allah. Domin wannan sirri ne na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala. Duk mace matar aure da kike da miji, amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Duk abin da kika tambaye shi baya baki, duk abin da kika nema a wajensa sai ya ƙi ya baki. Ko kuma a'a, kina tare da mijinki sai ya ƙara aure. Tun da ya ƙara auren nan gabaki ɗaya sai ya karkata kan amaryar, ke kuma ya watsar da ke. To in har kina so ya dawo gare ki, to ki amfani da wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. Ko kuma wata macen za ka samu mijinta suna yawan yin faɗa da mijinta, suna yawan samun saɓani da mijinki. To in har kina yawan faɗa da mijinki, kina yawan samun saɓani da mijinki, kina so a daidaita, a samu jituwa tsakaninku, to ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake mijinki. Zai riƙa kyautata miki, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kuma duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa zai baki ba tare da wani gardama ba in sha Allahu ta'ala. Idan ma yawan faɗa kuke yi, idan kin yi amfani da wannan sirrin, to za a samu daidaituwa tsakaninku in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar, yadda ake amfani da shi shine, idan mace matar aure kina so za ki amfani da wannan sirrin domin ki ga kin mallaki mijinki, to na farko dai za ki samo tawada, za ki samo farar takarda, za ki samo itace na lalle, sai ki feƙe, sai ki zama alƙalami. Kamar yadda kika ga an yi rubutu layi biyun nan, ke ma haka za ki ga an buɗe abubuwa guda biyu. To za ki saka sunanki a sama, sai ki sa sunan mijin naki a ƙasa. Sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layin nan, to za ki ajiye ta. Yauwa, shi wannan duk bayan sallar farilla ne ake wannan wuridin. Yauwa, da asuba za ki yi, da azahar za ki yi, da la'asar za ki yi, da magariba za ki yi, da isha za ki yi. To bayan kin yi sallar asuba sai ki ɗauko wannan layar, sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Sai ki ƙudirce niyya, sai ki faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin mace nasarullah."
Da niyyar Allah ka mallaka mun mijina wane. Allah ka sa ya riƙa min dukkan abin da nake so da abin da na tambaye shi da abin da na nema a wajensa, Allah ka sa ya bani. Allah ka sa mijina ya zama tafin hannuna. In kuma yawan faɗa kuke yi, to za ki faɗa da niyyar Allah ya daidaita tsakanin ki ke da shi, Allah ya sa a samu jituwa tsakaninku. To ana yin sa ne kullum 2000 duk bayan sallan farilla. Da asuba 2000, azahar 2000, la'asar 2000, magariba 2000, isha 2000. To duk bayan sallan farilla ne ake yin sa 2000 biyu dubu. Kuma duk lokacin da za a yi sai an ɗaura layar a saman carbi. To ana yin sa ne tsawon kwana 7. A rana ta takwas kuma za ki samo zakaru manya guda uku, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za ki je gindin randa ta ƙasa ki tona rami sai ki binne ta. Wallahi wannan sirrin mallakar duk mace matar aure ne kika akan mijinki. Idan ma da mijinki baya kyautata miki, baya sakar miki hannu, to fa zai riƙa kyautata miki. Za ki ga abin da kika tambaye shi da abin da kika nema a wajensa zai baki ba tare da wani gardama ba. In kuma yawan faɗa ma kuke, in kin yi to za ku daidaita, za ku zauna lafiya lafiya in sha Allahu ta'ala. Kuma 'yan uwa muna ba da taimako ɓangaren mallaka, farraƙo, samun mijin aure, harkar kasuwanci da dai sauransu. Ga wayanda suke neman aiki ma duk muna ba da taimako in sha Allah. 'Yan uwa Allah ya taimake mu. Bisalam.